Ya kai ɗan uwana matashi, kai da kai nake mai ɗaukan makami, wanda yake shan abin maye, wanda yake shan abin da yake kawar da hankali, da kai nake, kada ka yarda ka ɗau makami akan ɗan uwanka. Na san duk da kana shaye-shaye, na san duk da kana shan wani abin da yake kawar da hankali, akwai sauran ƙaunar Allah da manzon Allah a zuciyarka. Ka tuna wannan ƙauna ta Allah, ka tuna wannan ƙauna da kake wa annabin Allah, ka kiyayi zubar da jinin bayin Allah, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da wani irin ido, da wani irin tunani kake, da wace irin fuska kake tunanin zaka je lahira alhali ka kashe bayin Allah?
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A yau Asabar ita ce ranar da za a gudanar da zaɓen gwamnoni a faɗin Najeriya. Hankalin al'umma gaba ɗaya koma kan zaɓen, inda ko da kafafen sadarwa na zamani ka hau, za ka tarar tsit, babu wasu maganganu sababbi sama da maganar zaɓen gwamnoni, saboda shi ne babban abin da ya rage wa mutane a yanzu. Kuma a zaɓen gwamnonin ma kusan hankalin mutane ya fi karkata ga zaɓen jihar Kano. Al'ummar Najeriya daga sassa daban-daban na ci gaba da yin addu'o'i na alkhairi ga jihar Kano kan Allah sa a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya, yayin da wasu suke ta ishara ga cewa ga wanda za a zaɓa a cikin 'yan takarkari. A daidai wannan lokacin kusan in ce faɗakarwa ya wuce, malamai duk sun faɗakar tun a jiya. Wanda yake da rabon gyarawa ya saurari ainihin waɗancan wa'azuka, Allah ba shi ikon gyarawa. Sai dai ga wani saƙo na gaggawa wanda Dr. Rabi'u Umar Musa ya aika zuwa ga matasa da masu neman mulki. Saƙo ne da lokacin amfaninsa yanzu ne, lokacin sauraronsa yanzu, lokaci bai ƙure ba, a iya saurara. Dakta ya ja hankalin masu mulki akan da farko da su 'yan siyasar da masu zuwa su kaɗa ƙuri'a a yau domin zaɓen gwamnoni da 'yan bangar siyasa duka su ƙudurce cewa mulki Allah ne ke ba da shi. Ba a ƙwatan mulki da ƙarfi, ko da an yi yunƙurin hakan sai Allah ya so za a iya nasarar yin maguɗi ɗin. Komai yana hannun Allah subhanahu wataala bisa ƙaddarawarsa. Da haka kada wani ya ce zai cutar da wasu mutane domin ya ɗare kujerar mulki. Haka malam ya aika da saƙo zuwa ga matasa 'yan shaye-shaye, ina 'yan dabar cikin garuruwa suke, ina 'yan dabar kasuwanni, ina 'yan dabar daji, ina na birni, ina na ƙauye, duka su saurari waɗannan kalamai na malam. Duk wani ɗan shaye-shaye da duk wani wanda zai sha ƙwaya a birkita masa tunani, da shi malam yake. Babu ruwan malam da shaye-shayen ka na baya. Kai a yau ɗin ma malam bai ce kar ka sha ba, tare da wa'azi malam yake dare da rana akan haramcin shaye-shaye, wa'azi malam yake akan hukuncin masu shaye-shaye. Amma a yau ba ranar ma cewa ka bari haram bace ba, domin komai na da lokaci. A'a, yau rana ce ta jan hankalin matasa akan a kiyaye zub da jini. Malam aika da sako zuwa ga dukkan mai shaye-shaye a wannan ranar, yana da matuƙar muhimmanci a saurara. Ina sauran matasa waɗanda suke da ƙarfi da hamasa, suke ji a yau rana ce da za su fita da ƙarfin tsiya ko ta wani hali sai an zaɓi wanda suke so. Gaba ɗaya ku saurari wannan nasiha ta Dr. Rabi'u Umar Musa, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana.
Ya ku yan uwa masu girma, duba da haka na ga dacewar in tunatar da mu wasu al'amura waɗanda wala Allah za su zama tunatarwa da faɗakarwa kuma alkhairi gare mu a duniyarmu da lahiranmu gaba ɗaya. Abu na farko shine ku sani cewa mulki na Allah ne, yana ba wanda ya ga dama, yana kuma ƙwace shi daga wanda ya ga dama. Samun mulki ko kubcewar mulki yana bi ne zuwa ga abin da Allah ya ga dama, taba'un li mashi'atillahi ta'ala. Sai dai wannan baya hana yin amfani da sababi, abin da Allah ya gudanar ya sanya shi sababi, sawa'un na addini ne ko na rayuwa, wanda wannan sababin ila shine abin da zai kai ga mutum ya samu mulkin ko kuma ya kai mutum ya rasa mulki din. Amma dai duka waɗannan abubuwa suna ƙarƙashin mashi'ar Allah ne maɗaukakin sarki. Babu wani hanya da mutum zai bi ko wani sababi da mutum zai riƙe wanda shi kaɗai karan kanshi kaɗai zai iya bashi mulki ko ya raba wani da mulki.
face sai abin da Allah ya rubuta ya kaddara. Da haka duk wanda yake zato a cikin 'yan takara cewa zai samu mulki ne ta hanyar ƙarfinsa kaɗai, ko dabararsa ko wayan shi, ko abin da zai shirya na ganin an cutar da wasu ko an kawar da su, yana zaton wannan ne kaɗai zai ba shi mulki, to hakika ya yi kuskure. Domin ba abin da zai faru sai abin da Allah ya ga dama. Ba abin da yake kasancewa illa ma arada Allah. Allah ya ce, qulillahumma malikal mulk, gaya musu ya Rasulullah, hakika Allah shine mamallakin mulki, yana ba mulki, kana ba mulki wanda kaga dama mulki, kuma kana kwacewa daga wanda kaga dama. Sannan ya Allah, kana ɗaukaka wanda kaga dama, kana kaskanta wanda kaga dama, a hannunka dukkan alkhairi yake. Hakika Allah madaukakin sarki mai iko ne akan dukkan komai. Wannan aya aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya gaya musu, ma'ana su da suke kafafa suna yi wa manzon Allah abin da suka ga dama, suna zagi da cutarwa ga muminai, to mulki fa na Allah ne, kuma Allah yana ba da shi ga wanda ya ga dama, ya karɓe shi daga wanda ya ga dama. Kamar yadda lamari da ƙarshe ya juye, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muminai su ne a sama, waɗanda aka wayi gari suna jin su ne suke da izza da girma da ɗaukaka, suka wayi gari su ne makaskanta. Da haka wannan kowa a cikinmu, da masoyi da wanda ake so, da ɗan takara da wanda yake goya masa baya, duka mu san wannan cewa mulki na Allah ne, kuma yana ba wanda ya ga dama ne. Da haka duk wata dabara da wani abu da mutum zai yi, idan ya saba abin da Allah ya yi umarni, to wannan ba abin ba zai ba shi mulki ba, kamar yadda kuma ba zai sa ya ƙwace mulki a hannun wani ba. Abu na biyu, ba lallai ba ne, ba lazimi ba ne a ce wanda Allah ya baiwa mulki ɗin ya ci wannan zaɓe wanda za a yi a gobe ya zama gwamna, ba lallai ba ne ya zama ya fi soyuwa a gurin Allah fiye da wanda ya faɗi. Wannan ba lazimi ba ne. Za ta iya yiwuwa ma wanda ya faɗi ya fi soyuwa a gurin Allah fiye da wanda ya ci. Da haka mu daina kallon cin zaɓe shine samun soyayyar Allah. A'a, cin zaɓe jarrabawa ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Allah yana jarraba bayansa da abin da ya ga dama. Bal ma abin da manzon Allah ya faɗa ga masu ƙoƙarin neman mulki, manzon Allah ya ce, innakum satahrisuna alal imara, tabbas za ku yi kwaɗayin samun jagoranci da mulki. Masu sharhi suka ce sawa'un babban mulki irin na ƙasa ko na daula, ko mulki irin na jiha ko na ƙaramar hukuma, za ku yi ƙoƙari ku yi ta nema. Amma manzo Allah ce wasa takunu nadamatan yawmal qiyama, amma ba zai zama nadama ranar tashin alkiyama. Ashe kenan ba sharadi ba ne dan mutum ya ci gwamna ko ya ci dan takarar majalisa ko ya ci shugaban ƙasa ya zama ya fi soyuwa a gurin Allah fiye da wanda bai ci ba. Zai iya yiwuwa kuma ya ci kuma ya zama bawa ne na Allah da Allah yana son shi. Duk kowanne yana iya kasancewa. Imam An-Nawawi yana cewa wannan hadisi tushe ne mai girma wajen nisantar muƙami da matsayi da mulki, musamman ga wanda yake da rauni. Yace domin wannan hadisi yana magana dai ga wanda ya shiga cikin mulki da jagoranci alhali bai cancanta ba kuma bai yi adalci ba, to sai yayi nadama akan wannan abin da ya ranar tashin alkiyama. Amma wanda Allah ya bashi mulki kuma yayi adalci, ya ji tsoron Allah, to wannan ladan shi mai girma ne kamar yadda hadisai suka nuna. Amma ba a shiga cikin mulki akwai haɗari mai girma, da haka manya-manyan bayan Allah suka guje shi. Wannan shine abin da Imam Nawawi yayi bayani da shi dangane da wancan hadisi da muka karanta. Da haka mu san da wannan, kada mu dinga auna soyayya ko kiyayya da cewa wanda ya ci shine Allah yake so, wanda ya faɗi kuma Allah baya son shi. Abu na uku, Allah yana cewa an rubuta muku yin jihadi, ya ku muminai, ku je ku yi yaƙi, amma ba kwa so. Allah ya ce to zai yi ku ƙi abu kuma ya zama alkhairi ne gare ku, zai yi ku so abu kuma ya zama sharri ne gare ku, domin me? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sani da ilimi na Allah ne, hakika ku ba ku da ilimi, ba ku da sani. A wani gurin Allah ya ce za ta yi ku ƙi abu kuma Allah ya sanya alkhairi mai yawa a ciki. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala da ya zo yana ta'aliki akan wannan aya musamman ta ƙarshe, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Yace yana daga cikin sirrukan da wannan aya ta kunsa cewa tana gwada cewa bawa ya jibintar da lamarinsa zuwa ga Allah, wanda shine ya san ƙarshen lamari.
Ya yarda da abin da Allah ya zaɓa masa, ya hukunta masa. Saboda me? Saboda abin da yake so ya samu na kyakkyawan ƙarshe. Sannan kuma wannan aya tana gwada cewa bawa kada ya tilasta wa Ubangiji ko ya zaɓi ya ce shi dole kaza yake so sai Allah ya bashi. A'a, ya roƙi abin da yake alkhairi, domin ta yi abin da yake roƙa halakarsa da cutarwarsa da cutuwarsa tana cikin wannan abu, alhali bai sani ba. Da haka Allah ne ya sani, ko bayi ba ku sani ba. Da haka wajibi ne akan mu, ya ku yan uwa masu girma, da duk waɗanda suka fito takara, mu yadda da abin da Allah ya bamu, mu miƙa wuya ga abin da Allah ya hukunta. Kada mu zubar da jinin juna, kada mu yi ƙoƙarin kashe juna don mu samu abin da muke so. Mutum ya ce, ai na ga alama ba zan ci ba, an kamun rahotanni a guri kaza da kaza da kaza da kaza, alamu suna nuna ba zan ci ba, da haka a tada tarzoma a guri kaza. Ya ba da izini ga waɗanda ya tanada, ya ce ai a tada zaɓe ɗin, a batattaki kowa, duk wanda aka samu a kashe ko a buge. Saboda me? Saboda a lalata zaɓen dan ni in ci, ko kuma dan ba zan ci ba a lalata wannan zaɓe. Kada mu yi wannan, domin me? Ta yi abin da muke so ba shine alkhairi ba. Ta yi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka shine alkhairi a tare da kai. Don haka abin da kullum bawa zai nema, yarda da abin da Allah ya rubuta masa, ya riki sababi, ba laifi ba ne, amma kuma kada ya ja, ya yi jayayya, ya yi fushi da yake da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Ya ku yan uwana masu girma, hakika mutum musulmi matsayin shi da darajar shi tana da girma a gurin Allah. Kashe shi laifi ne babba a gurin Allah. Wannan yana ja mutum ya shiga kunci da damuwa. Manzo Allah yana cewa bawa ba zai gushe ba cikin yalwa a cikin lamuransa matuƙar bai zubar da jini ba. Da ya zubar da jini sai ko ba ta ribe, sai ya shiga wahala. Da haka tafiyar wannan duniya gaba ɗaya, gushewar wannan duniya gaba ɗaya yafi sauƙi a wajen Allah fiye da kashe mutum musulmi. Da haka kada mutum ya taɓa zato idan ya zubar da jinin wani ko ya kashe wani, ko da a nan duniya yana da ƙarfi, yana da fawa, to kada ya taɓa zato a lahira ya tafi kenan. A ranar lahira sai Allah ya yi hisabi, sai Allah ya tashe shi, ya tashi wanda ya kashe, ya yi hisabi a tsakaninsu, domin babu zalunci a lahira, kowa za a ba shi haƙƙinsa gwargwadon abin da ya aikata. Ya kai ɗan uwana matashi, kai da kai nake mai ɗaukan makami, wanda yake shan abin maye, wanda yake shan abin da yake kawar da hankali, da kai nake. Kada ka yarda ka ɗau makami akan ɗan uwanka. Na san duk da kana shaye-shaye, na san duk da kana shan wani abin da yake kawar da hankali, akwai sauran ƙaunar Allah da manzon Allah a zuciyarka. Ka tuna wannan ƙauna ta Allah, ka tuna wannan ƙauna da kake wa annabin Allah, ka kiyayi zubar da jinin bayin Allah, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da wani irin ido, da wani irin tunani kake, da wace irin fuska kake tunanin zaka je lahira alhali ka kashe bayin Allah? Zaka je lahira kuma kana son ka ga annabi, alhali ka kashe al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka ya kai dan uwana, ka tuna kai masoyin Allah ne da manzon Allah. Kada wannan ya kai ka zuwa ga kashe bayin Allah, domin idan kai haka ka yi asarar duniyarka da lahirarka. Babu kuma hasararre irin wanda ya hasarar duniyarsa da lahirarsa don ya gyara wani duniyarsa. Ya ku ‘yan uwana masu girma, mafi girman ni'ima bayan ni'imar imani da musulunci ita ce ni'imar zama lafiya a ƙasa. Duk wata al'umma abin da take nema shine zaman lafiya. Duk wata daula, duk wani mulki da za a kafa, ƙarshen abin da yake nema kwanciyar hankali da zaman lafiya. Dalilin wannan ne ake samar da sojoji don mai don su yaƙi 'yan tawaye da wanda za su hana ƙasa zaman lafiya. Dalilin wannan ne ake yin faɗa, ake ma'ana zubar da jini, ake suka, ake faɗa don mai don a samar da zaman lafiya. Shine farkon addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi. Lokacin da Annabi Ibrahim ya yi addu'a ga garin Makka, ya ce, "Rabbi ja'al hazal balada amina." Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce. Sai da ya fara yin addu'ar samun ni'imar zaman lafiya gabanin yayi addu'ar samun abinci da abin sha. Domin mafi tsadar abinci, mafi daɗin abinci, mafi daɗin ‘ya'yan itace baya zama mai daɗi idan babu zaman lafiya. Yana zama mara daɗi idan babu zaman lafiya. Ga abincin, ga dukiyar, ga mulkin, ga kuɗin, amma in ba zaman lafiya duk wannan bai da daɗi. Mutum yana haurewa ya gudu ya bar su, kamar yadda misalai suna nan birjit, dan mun riga mun san su, wanda ya gudu ya bar ƙasar shi saboda rashin zaman lafiya, wanda ya gudu ya bar dukiyarsa saboda rashin zaman lafiya, wanda ya gudu ya bar iyalansa, ya bar da abin da ya mallaka saboda rashin zaman lafiya. Dan haka duk yadda mutum ya kai da girma a bayan ƙasa, duk yadda mutum ya kai da tara dukiya, Ko ya kai da jin shi wani ne, to babu shakka in ba zaman lafiya ba yadda za a iya mori wannan ni'ima ko ya ji daɗinta. Da haka mu ƙoƙari wajen tabbatar da zaman lafiya da samun kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu gaba ɗaya, a cikin jihohinmu gaba ɗaya. Ya ku yan uwa masu girma, akwai waɗanda idan an sanar da zaɓe nasu ya samu, sukan fito da ababen hawa da babura da motoci, suna yawo titi, suna tuƙi na ganganci, suna kutsawa, suna ihu, suna kaɗe-kaɗe, wani sa'in ma su kai zuwa ga lalata dukiya ta waɗanda ba 'yan fatinsu ba. Sai a tafi gidan wane ko dukiyar wane ko gurin su wane don a yi musu ɓanna, a yi musu izgili da sunan wai ana murna, ana farin cikin an ci zaɓe. Wannan babu shakka ba daidai ba ne. Musulmi bai kamata ya zama wannan ɗabi'ar ba. Ana gode wa Allah ne ta hanyar abin da Allah yake so, amma wannan abin da wasu suke yi ba komai ba ne face lalata gari da kawo ɓanna a bayan ƙasa, kuma Allah ya hana. Ana gode wa Allah ta hanyar yin abin da Allah yake so. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa sallah da mutum zai yi godiya ne ga Allah, azumi da mutum zai godiya ne ga Allah, duk wani aikin alkhairi da mutum zai godiya ne ga Allah. Mafificin godiya shine mutum ya ce alhamdulillah. Haka nan ya zo daga Ka'ab al-Qurazi, Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, yana cewa godiya shine kiyaye dokokin Allah da aiki na ƙwarai. Da haka waɗanda aka sanar sun ci zaɓe su yi godiya ta abin da ya dace, amma kuma ga duk mai hankali wanda aka ce ya ci zaɓe, babban abin da za ka yi masa shine ka yi mai addu'a, Allah ya sanya wannan abu ya zama alkhairi a tare da shi, Allah ya bashi ikon da zai jagoranci al'umma da alkhairi, domin yanzu ya zama abin tausayi, ya zama wanda aka jarraba. Mu ne ba mu sani ba saboda abin a rufe yake, sai wanda ya karanta Alkur'ani da hadisi, ya bi maganganun abin da addini ya zo, zai san mulki jarrabawa ne. Da haka duk wanda ya samu wani mulki, to abin da za ka fara mai, Allah ya taya ka riƙo, Allah ya baka ikon sauke nauyi. Amma yin tsalle da lalata dukiya al'umma da munanan kalami da waƙoƙi na habaici da wasu suke yi, duk wannan ba daidai ba ne, kuma ba godiya ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Ya ku yan uwa masu girma, idan Allah ya kai mu kwanaki kaɗan za mu shiga watan Ramadan, wata mai girma, mai falala, mai daraja, watan da aka saukar da Alkur'ani, watan da idan ya doso akan ce ya kai mai son alkhairi ka kusanto, ya kai mai sharri ka yi baya ka noke. Da haka wata ne da yake tattare da ɗimbin alkhairi da ƙofofin rahma da samun ‘yanci daga wuta. Da haka kowa ya yi ƙoƙari a cikinmu ya yi tunani, ya ga abin da zai ƙara kan abin da yake na alkhairi don samun alkhairin da ke cikin wannan wata mai girma. Babu ko shakka mutane na cikin damuwa ta rashin abin da za a ci da abin da za a sha. In kana masallaci yanzu, ka je masallatai na cikin unguwa aka yi sallah, za ga kullum sai wani ya miƙe, sai an samu mutum ɗaya biyu sun miƙe suna cewa a taimaka musu da abin da za su ci. Akwai waɗanda ba gaskiya suke faɗa ba, amma kuma haƙiƙanin gaskiya akwai waɗanda gaskiya ne ba su da abin da za su ci, suna neman a taimaka musu. To yi ƙoƙari ka shiga cikin wannan alkhairi, taimakawa wanda yake maƙocinka na kusa da kai, taimakawa wanda yake bai da shi, ko da kwanan shinkafa ɗaya, ko da kwanan gero ɗaya, ko da kwanan sukari, ko da ba da kuɗin cefane, gwargwadon abin da za ka iya. Ba sai kana da dukiya mai yawa za ka nemi aljanna ba, za ka nemi aljanna ne da abin da Allah ya baka. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah. Da haka kowa a cikin mu ya duba ya ga me zai iya yi ga waɗannan waɗanda ya san mabukata ne, musamman waɗanda ba su da cin yau, ba su da na gobe, waɗanda ko da an fita ba a samowa, ana dawowa babu. Amma wanda zai fita ya samo abin da zai ci ya karya, kaga da dama dama akan wanda bai da shi, irin marayu da mata waɗanda suke gida, waɗannan a taimaka musu da abin da za su samu su yi sahur, su yi buɗe baki, sai alkhairi ya yawaita a cikin al'umma. Dukkan abin da muke gani ana yi a wasu ƙasashe na alkhairi, za mu iya mu ma a nan. Idan muka tashi za mu iya. Idan kowa a cikinmu zan sayi kwano ɗaya ko kwano biyu ko kwano uku, in duba maƙotana waɗanda suke da rauni in ba su, wancan ma zai, wancan ma zai, sai ga alkhairi ya karaɗe unguwa gaba ɗaya, ba tare da an waye gari wani ya kai azumi ba abin da zai ci ba. Duka abin da ake buƙata shine tsarkake niyya da kuma yi dan Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu zuwa ga abin da yake so, ya nisantar da mu, ya raba mu da abin da baya so. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka sa a yi wannan zaɓe lafiya. Duk wanda ke da mummunan shiri da mummunan tanadi ga al'umma ko ga ƙasa ko ga bayin Allah ko addinin Allah, Allah ka maimai da sharrin shi zuwa gare shi. Allah kare al'umma daga duk wani mai sharri. Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya.
Allah, waɗanda suka nemi musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Ka ji kan magabatanmu, iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da duk wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah, ka samu cika da imani, ka tashe mu tare da annaba da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Ya ku yan uwa, mai salati ga fiyayyen halitta, manzon Allah, manzon rahma. Hakika Allah ya umarce mu da yi wa annabinsa salati. Manzon Allah yana cewa wanda yi mun salati ɗaya, Allah zai mai 10. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya. Ya Allah, ka kare mu daga fitintunu. Ya Allah, ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Ya Allah, ka amintar da mu. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.